Ado Gwanja ya kai ƙara a Magistrate Court sakamakon neman sa da 'yan sanda ke yi ruwa a jallo bayan biyo bayan umarnin kotun Shari'a Court, wanda wasu ƙungiyoyi suka saka Ado Gwanja ƙara akan cewa yana ɓata tarbiyya. Ita kuwa kotun ta bayar da umarni ga hukumar 'yan sanda da ta nemo mata shi. Yanzu haka Ado Gwanja ya kai ƙara a Magistrate Court don a dakatar da neman sa. Sa'annan za ku yi cewa waƙar Hamisu Breaker mai taken Alƙawali ta samu karɓuwa 100% a cikin social media, ta ma samu kyaututtuka daga wasu ƙungiyoyi waɗanda suka shirya don mallaka su ga Hamisu Breaker. To jama'a, barkanku da yau, ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Yanzu haka hukumar 'yan sanda ta dakatar da bibiyar Ado Gwanja don ta kama shi. Wannan ya biyo bayan ƙarar da ya saka ta a Magistrate Court, kasancewar idan za ku iya tunawa, a watanni 2 da suka shuɗe wata ƙungiyar lauyoyi da kuma ƙungiyar malamai ta jihar Kano sun kai shi ƙara a gaban kotu, ma'ana Shari'a Court, kan zargin yin waƙoƙin ɓata tarbiyya. Daman dai lokacin da aka saka ƙarar, an saka shi ne tare da Murja Ibrahim Kunya da kuma Kawo Ɗan Sarki, haɗi da shi kansa Ado Gwanja ɗin. Kuma yanzu haka dukkaninsu an samu nasarar cafke su, har kuma an yi hukunci a kansu. Sai dai Ado Gwanja ne ba a samu nasarar cafkewa ba, wanda tun a lokacin hukumar 'yan sanda ke bibiyar sa don ta ga ta kama shi kamar yadda kotun ta bayar da umarni. Sai gashi Ado Gwanja ya kai ƙarar, waton cewa a ya kamata a shiga lamarin domin a daina neman shi a haka, a bar shi ya rawan gaban hanci. Ado Gwanja dai mai waƙar Chess ya samu matsaloli da dama tun bayan da aka kai shi ƙara, domin kuwa zama cikin al'umma ya masa wahala. Sai dai fa yanzu ya kai ƙara a Magistrate Court ta hannun lauyansa, wanda lauyan nasa ya tabbatar ma manema labarai cewa sun saka ƙarar ne domin a bar Ado Gwanja ya ci gaba da sana'o'insa na waƙe-waƙe. Yanzu haka dai Ado Gwanja an gan shi ya fito ya yi bukukuwan sallah, kafin daga bisani ba zai damu ko kuma ba zai yiwu ya fito ya yi bukukuwan ba sai bayan da ya saka ƙara a Magistrate Court, sannan aka hange shi ya fito yin bukukuwan sallah. Waƙar nan ta Hamisu Breaker mai taken "Ba zan rabu da kai ba", wadda yake wa suna da Alƙawali, ta samu ɗaukaka 100% a cikin social media. Wannan ne ya janyo wasu ƙungiyoyi da dama a arewacin Najeriya suka shirya kyaututtuka don shirya biki akan wannan waƙa tare da sadaukar da su a wurin wanda ya waƙar, wato Hamisu Breaker. Hamisu Breaker dai ya cika samun lambobin yabo a duk lokacin da ya rera waƙoƙi na soyayya, kasancewa ya riga ya samu ɗaukaka ta ɓangaren waƙoƙin soyayya. Haka dai waƙar Hamisu Breaker ita ce kan gaba a cikin manhajojin social media gabaki ɗaya. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun